To amma rashin godiyan Allah, ƙana'an zuciya babu. Wallahi ba mu da ƙana'an zuciya. Duk lokacin da ba za ka mai da al'amari ga Allah, ɗan kaɗan ɗin da ka samu, ko an samu ko ba a samu ba, ka gwada cewa eh, haka ɗin shine daidai. Da Allah ya baka kwanaki, watanni nawa nawa aka bamu, an jarrabe mu ne, sai yanzu kuma malam sai ka kasa yin dogaro ga Allah. An yi wani irin rayuwa ne wannan? Da muka samu, me muka yi wa Allah na godiya? Yanzu kuma da ya jarrabe mu, me ya kamata mu koma mai ta istighfari mana. Ko yaran ki koya musu, wallahi za ki gani. Saboda haka ita shi wannan mata ya ce, sannan kuma idan ya zo tashi, ta take tashinsa. Kin ji mata na ƙwarai, za ta zai riga ta kwanciya kuma za ta riga shi tashi. Ke sai a tashe ki, a tashe ki. Wata ma dan gadara sai ta ce wai ita wallahi dan yara da su makaranta, in dai fa ba wai kai ne ka matsa ba, wai hannu ma wai sai ya sa mata a hannu a shishe yaran, wallahi ita ba za ta iya ba. To ka riga ka gaji, ka yi laushi. Duniya dama gurin zama ne, gurin jin daɗi ne? Ai jarabawan da muka shigo kenan, dama jarabawa ka shigo, kuma gidan miji shine babban jarabawanka na farko. Taimakawa ki, ‘ya'ya suna shiryuwa ne da irin shiryan da kika ba su. Kin zo kin saka musu abinci, kin zauna a gangansu? Ba ki zauna ba. Kin sa sun wanke hannunsu domin tsafta? Ba ki ba. Kin sa za su ci gabansu, su suna tsallake gaban wani, kin hana su? Duk ba ki ba. Yaro zai ci abinci sai ki ga haka ya dafe hannunsa gefe ɗaya, kuma hannun ma hannun haguna. Wallahi wannan irin illoli, kuma uwa tana kallo. In an yi magana ki cewa ke baki ma lura ba. Allah fa ya baki wannan amanan ne, zaki je ki amsa ko ba komi. Saboda haka ya ce to bai taɓa ji ba ta riga shi, da ta riga shi tashi, ta shirya masa ɗan abin da zai sa ko da farau farau a bakinsa. Ko ya ce mata mm ba zai ishe mu ba, ya ku sha da yara, sai ta ce masa mm wallahi alhamdulillah, ni ma na kurɓa, su ma na babba su sun ɗan kurɓa, kai kuma ka ƙarasa. A fita kuma a ga meye Allah zai yi. Wata za ta ce to eh, kaga su daddawa sarkin aure, batso in ba kai ba aure. Ba batso ba ne, kina ji ina ji a jikina. In kika ɗauka fanima, idan ba mu ɗauka ba, mu ne dai kiɗan nan yake ta rangaɗuwa a kanmu, kuma mu ne ake barinmu da yara, saboda shi in ya fita bai samu ba, sata zai yi, zai dawo ne ya kwanciyansa, ba yadda ya iya, ai ba zai ɗauko ya bada babu ba. Saboda haka ya ce to wannan dalilin idan kuma ya dawo gidanta ta kamsasa masa gida. Wata za ta ce to me aka cin ba ma balle yaushe ne aka fara wannan bala'i? Shekaru nawa muna cikin ni'imar Allah? Saboda Allah, yaushe ne yanzu ina a 'yan wa'annan watanni ne da ko shekara ba mu yi ba a cikin wannan. Me yasa muke so mu dawo? Innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazu'a wa idza masahu alkhairu manu'a. Ko gwamnatocin ko Mali ne ko Niger ne ko meye Ghana ne, akwai lokacin da wani shekaru da suka samu irin wannan mudun gishiri kawai sai da ya kai 5,000. Mu ko yanzu me ya fi komi arha a gishirin, duk da ya tashi, amma ko 500 ai bai wuce ba, ko 600 mudu guda. To saboda haka har yanzu mu in baki ma samu ɗan abin da zaki feffesa a gida ya ɗan yi ƙanshi ba, ki nemi ɗan guntun siganki, ki nemi kanumfari, ki turara ɗakinki. Tsamin kayan yara da kika sa shi ya zama wani gwantso a ɗaki, wallahi ko da ruwa kika ɗauraye, baiwar Allah, na rantse da Allah wannan tsamin za su fita, ki shanya su su bushe. Tunda hali ne an riga an shigo, kuma kina taya mijinki Allah addu'a a cikin dare lokacin da kika farka, ki gaya ma Allah matsalanki. Sau nawa kika ce bismillah hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi? Allah ka bashi, Allah kar ka bashi da dabaransa, Allah kai mana agaji da agajinka, Allah ka tallafa mana, Allah ga yara, Allah ka dube mu, ka bashi komi karancinsa. Ke kuma sau nawa kika zo kika riri ta wannan ɗan kaɗan ɗin? An jarrabe mu da libasal ju'i, saboda da muna watsi da abincin.
Har almajirai za a sa musu tuwo, kiga har suna duba, a in tuwon masara ne, a in tuwon, sai kiga tuwon masara kar, wallahi su wawwatsar a lungu. Su ba su bar maka ka ci kayanka ba, su kuma ba su yi amfani da shi ba, saboda kawai wai miyan bai musu ba. To yanzu mai uban ma bai samu ba, ballantana wanda yake wani alaba ku mu samu. Mai uban ma yana nan yana hamma, da mu da 'ya'yan duk taruwa muke yi muna hamma muna salati. Amma duk da haka in ka koma ga Allah sai ka ga wallahi wannan damuwan duk ba damuwa ba ne. Har a yanzu babu abin da yake ɗaga mana hankali da yardar Allah.